Allah dan Annabi, Aishak Malam Aminu Daurawa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba ma kai ba, da duk sauran mutanen da suke jin haushi idan sun ganna.
Daga zuwa ciniki miki shago, shi yana daga can Ikko. Eh, yana turo kuɗi don kin ga yana siya wa budurwarsa abubuwa, shi kenan kika tashi jiki na rawa, jiki na ɓari, kika tashi ya gari ya gari, kika je har Ikko ya biya miki kuɗin jirgi kika je.
Murja Ibrahim Kunya ta ba wa Sheikh Malam Ibrahim Daurawa, shugaban hukumar Hisba, haƙuri akan abubuwan da take aikatawa a kafar sadarwar TikTok. Sai kuma a ɓangare guda asirin Sama M Inuwa ya tonu ganin yadda take yin zamba cikin aminci a shagonta, inda take wa wasu daga cikin 'yan mata snatching, take ƙwace musu samarinsu. Kamar yadda Babiyana ta saki faifan bidiyo a shafinta na TikTok, ta bayyana cewa Sama M Inuwa tana amfani da shagonta inda take yin zamba cikin aminci. Sai dai ita Babiyana ɗin bata ambaci sunan Sama ɗin ba, ta ambace ta ne da wani suna na daban. Ga duk wanda ya kalli faifan bidiyon ya san dai da Sama M Inuwa take yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakken bidiyon domin ku ga yadda Babiyana ɗin ta fallasa asirin Sama M Inuwa da kuma yadda Murja Ibrahim Kunya ta ba Malam Ibrahim Daurawa haƙuri.
A ƙashin gaskiya uwa ni baki kyauta ba, ba haka ake rayuwa ba. Duk da dai harka ce ta sinacin, ita ma ta karɓa a hannun wata, amma ke dai baki kyauta ba, ai ke uwa ce, ke kuma babban mace ce. Daga zuwa ciniki miki shago, shi yana daga can Ikko. Eh, yana turo kuɗi don kin ga yana siya wa budurwarsa abubuwa, shi kenan kika tashi jiki na rawa, jiki na ɓari, kika tashi ya gari ya gari, kika je har Ikko ya biya miki kuɗin jirgi, kika je har Ikko wajensa kika yi masa kwana 4. Haba haba, dan Allah baba uwa ni baki kyauta ba wallahi. Sinacin ƙuruƙuru haka da rana tsaka, kika riƙa sa wando matsatse, kika riƙa sa riga, ke baki yadda ba kin je Ikko. Yi ashe sinacin ne ya kai ki Ikko. Kai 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 kai, baba uwa ni uwan gala, baki kyauta ba, maganar Allah. Sai an yi magana ki riƙa cewa ai kaza kaza, abin da muke, abin da muke, abin da muke. To alhamdulillah, mu dai ba mu taɓa zuwa mun yi sinacin ba, balle mu hau jirgi ya gari ya gari har Ikko mu tafi mu je mu yi wa namiji 4 days. Ki tattaro kan kuɗaɗen ki ki zo. Allah dai i kyauta. In ka san kana abu, ka daina zagin waɗanda suke yi, shine kawai da.
Allah dan Annabi, Aishak Malam Aminu Daurawa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba ma kai ba, da duk sauran mutanen da suke jin haushi idan sun ganna a wani yanayi ko kuma wata irin rayuwar da ba sa so. Dan girman zatin ma'aiki duk ku yi haƙuri. Amma alƙawarin da na ɗauko, tabbas na cika mafi mahimmancin alƙawarin da na ɗauka, shine ba za a ƙara jin ina zancen batsa ba ko kuma irin ina zage-zage, ina zagin mutane. Gaskiya ban ƙara yi ba tun daga wannan lokacin. To sannan shi ma sai irin wannan abubuwan idan kun ganni, duk lokacin da nake a gida ina zaune, abin duniya sai ya ishe ni akan wasu abubuwan na rayuwata. Gashi baka sanyi, baka kaza, baka kaza, amma abin kaman daɗa wuta ake babbaka mai, ake hura mai ganji. To ni kullum ta Allah idan na kalli wannan abin ina ɗaga hannu ina gaya wa Ubangiji na akan cewar shi ya halicce ni, ba ma halayya ta ba, raina ma zai iya ɗaukansa. Baranta na canza wani irin abubuwa da nake yi na cikin rayuwar duniya. Amma a duk lokacin da kaga na yi wani abu kake tunanin irin ka ji haushi saboda kana so na ne wannan abin, a maimakon ka ji haushi ka juya wannan haushin naka yi min fatan alkhairi da kuma fatan cewa Allah Ubangiji ya daka wata rayuwata da nake yi mara kyau tsawa. Ka ɗauka a ranka cewa idan Murja ƙanwarka ce, ko kuma ka ɗauka a ranka cewa idan ni yayarka ce, ko kuma ka ɗauka a ranka cewa idan ni ƴarka ce ko ƴar waninka, kaga addu'a in Allah da wata wani idan ya maka addu'a da izinin Allah ba za ta faɗi ƙasa banza ba, sai abin nan ya canza. Amma abin nan da nake kallo kawai ina kallon shi wani mu'ujizanci ne daga Ubangiji. A lokacin da san dai na karamata, idan ka ce zan kamanta irin wannan abin ma wallahi ba zan yadda ba. Amma sai Allah ya nuna min ishararsa. A duk lokacin da na ga mace ta zo ta gifta da inda nake, Wallahi idan ta sa kayan da ba shi kenan bata isa ta shige ta unguwan ba. Na sani wallahi sai na jefe ta ko ne mata a tire a tire, in shiga nan in shiga nan, gulma ce kinan na dinka ya maɗi a kanta, ga kaza ga kaza, ai yar iska ce, ai kaza ai kaza. Ban faɗi na mutu ba sai da na ga wannan jarabta a karan kaina. To duk wanda ya gabawa cikin wani hali, a maimakon ka sa baki ka ce kaza ka ce kaza, rayuwarka bata gama ba. Abinda na manta a wannan lokacin, na kasa manta cewar ni ma yanzu na fara rayuwa, zan iya riskar kaina a fiye da halin da suke ciki. Kun ga ban faɗi na mutu ba har sai da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ni da wannan rayuwar. Yanzu idan wa'anda na yi wannan abin suka gani, me za su ce? Gashi nan ni cin mutuncin da na yi musu, da zagin da na yi musu, da irin kyama da irin kyara, abin da na yi yalinka nasu so 600 ko in ce so miliyan 1. Wala ko wani wannan ɗin da nake gani na Daurawa jiya, a irin ana hasko malamai da ke ina yawan bibiya abubuwan malamai gaskiya. Wannan ruwanka ne idan ka ɗauke ni yar iska ko kuma in ka ɗauke ni akasin haka, rayuwarka ce rayuwata ce. Maganan dai da zan faɗa baya ta za a ka zuwa kawai ka zo ka yi wa mutum ƙarya akan wannan maganganun. Sai ina yawan bibiya irin wannan tafsiri aka na malamai fiye da tunanin mai tunani a duniya. Sai nake ganin an hasko ƙasa Kamaru, ga wanda aka bashi wane ne a Najeriya, sai aka ba wa Malam Aminu Daurawa, kamar irin shi ne gabaki ɗaya malaman Najeriya idan ka gani a gurin, to shi ne yanzu shugaban malaman Najeriya a yanda wancan constitution ɗin yake na kowace ƙasa da ake ɗauka. Akwai wasu maganganun da na ji yana yi, wallahi tallahi ban yi bacci ba. Kun san duk wanda yake bibiya ta tun da na dawo daga Abuja a lokacin nan da muka haɗa fofotu, har yau ba wanda ya ƙara ganin naje ko nan da daga tsalle, ina gida ko yaushe. To ban ƙara kai irin wannan tayin ɗin a titi ba sai lokacin da wannan aka ce Abba Gida Gida, Abba Gida Gida ya ci zaɓen Kano, muka fita ana wannan ralin. Ban dawo gida ba sai wajen ƙarfe 5 na asuba. Dawo wata na gida sai gani ne babanmu yana binciken katanga. Sai na ce aiji nake lokaci bebe ya ce lokacin sallah ya yi mana, ba wanda zai taimaka min mu je mu gurin masallacin. Na ce baba, ya ce ki faɗa mun komai, na san daga inda kike, zo mu tafi. Na tafi masallaci. Shi ya sa ma ni tunda ai kullum sai ya jirawo ni idan asubar ta yi, in kana cikin gida ga baki ɗaya wani irin tunani nake shiga, ba na so Allah ya tashe ni ranar gobe iyama da wasu laifukan ni ban san me zan ce ba. Akwai wata wanda ake magana Juju ta yi kisan kai a gari, ana yi ana cewa za a shiga a fita, ba ita ce ta yi kisan ba, ba kaza kaza ba. Baiwar Allah, in da kin san ke kika yi wannan kisan, kar ki bari kuɗi su yi miki rana, ki bari ai miki hukunci. Kar ki je gaban Allah da hukuncin ɗaukar ran wani, ki bari a hukunta ki a duniya, ki karɓi iya tashin hankali na waɗannan haƙƙin ran da kika ɗauka a miki hukuncin a duniya. Wallahi tallahi ni yanzu takamaimai idan na san cewa ga abin da idan na je hukuncin da za a mini, in na je gaban Allah zan tashi lafiya lau ba da wani laifi ba, wallahi tallahi sai na je. Ko menene a yi mini, in na mutu ba zan tashi da wani laifi ba. Amma babu komai, Allah shine kaɗai ya san menene a zuciyata. Allah ya sa mu dace, kowa ya yi haƙuri.